Bariki sai kayo da na sani ɗan uwa. Ƙarshen bariki sai kin yo da na sani 'yar uwa. Shi bariki samari 'yan mata babu kyau 'yan uwana. Shi bariki, shi bariki 'yan uwana babu kyau. Ya karrama ki 'yar uwa, kin yada darajar ki. San baki daga ta 'yar uwa face ɗakin mijinki. Idan mai sanki ya zo tsakani da Allah bai gabanki. Ɗan ƙarya idan ya zo 'yar uwa shi zaki kama. Ƙarshen bariki sai kin yo da na sani 'yar uwa. Ƙarshen bariki sai kayo da na sani ɗan uwa. Ƙarshen bariki samari 'yan mata babu kyau 'yan uwana. Shi bariki, shi bariki 'yan uwana babu kyau. Mai a zuciyarsa face sharri gare ki, zai zo tsaf da tsafta burin shi.
Sagir.
Na'am mama.
Abin da ya sa na kira ka saboda in gaya maka yadda muka yi da babanka. Na same shi na yi mishi magana. Amma abin da ya nuna min, ya nuna min cewa eh ya yadda. Amma sai dai in ka nemi 'yar dangi. Watan auren zumunci kenan. Ko ta ɓangaren shi a dangin shi ko kuma ta ɓangare na.
To shikenan mama.
Na ga kayi shiru kayi ƙasa da kai. Sagir.
Na'am mama.
Na san cewa kana son yarinyar nan. Me a zuciyarka? Gaya min in sani.
Eh, ina son Jamila da gaske. Amma tunanin da nake, me yasa daɗi zai ce na barta na so 'yar dangi?
Wato akwai wata matsala ce babba. Dalilin da ya sa kenan kaji ya ce a'a.
Mama, daga Jamilan ne?
A'a, ba akan Jamilan ba ne, akan iyayen ne. Amma kuma akwai wani labari ne mai rikitar da al'amari. Labarin mai tsawo wanda ba zai yiwu a yi shi a yanzu ba. Dalilin da ya sa kenan.
Mama, ta yaya tsohon wani laifi zai shafi wanda ba shi ya aikata ba? Kuma kin san cewa Jamila yarinya ce mai addini mai kuma tarbiyya.
To, amma ka ji dai abin da daɗinka ya ce.
Mama, tambayar da kika min ya ba ni ƙwarin gwiwa akan cewar za ki taimaka min akan abin da nake so.
Zan taimaka maka mana. Zan taimaka maka kuma insha Allah zan sake zama tare da babanka. In Allah ya yarda. Abin da ya ce shi kenan ba matsala. Kaji?
To, shi kenan mama, ba komai. Ni zan wuce kasuwa.
To shi kenan, Allah ya maka albarka.
Abin sun mama.
Sai ka dawo.
Kaka?
Na?
In tambaye ki mana.
Allah ya sa na sani.
Na ce wai in bikinmu ya tashi za a yi taro kamar yadda ake yi a gidan kowa?
Insha Allah za a yi mana, me zai hana?
Gani ne ai mu ba mu da kowa shi ya sanya.
Ai yawan jama'a ba shi ba ne ba, halinka shi ke kawo maka jama'a.
Wai Hajiya.
Na'am.
Kawu ma ya amince da maganar auren mun nan kuwa?
Eh, ya amince, dan ma ya faɗa man cewa idan bikin ya zo za a yi bikin ku tamkar na 'ya'yan sarakuna.
Kaka kenan.
Allah sarki yaran nan. Sai kuka bani tausayi.
Kaka, me yasa kika ce haka?
Wallahi kuwa.
Bintu? Dama ina da magana da ke. Kin ga dai duk a cikin 'ya'yana, ke ce babban 'yata. Rayuwar duniyar nan ba komai ba ne. Sai dai kyale-kyalen da ke cikinta. Don Allah da Annabi ban Bintu a kiyaye.
To mama.
Sai kin mai da kanki sarauniya. Za ki zama haka ɗin. Duk wanda zai ganki ya nuna eh haka ɗin. Ba kyau in ka ga 'ya'yan wasu cikin wata wani yanayi ba za ka ɗebe mai albarka ba. Amma da ba haka ba, kin ga wannan kawai takin da nake ganin ku tare, kwata-kwata rayuwarta bai yi mun ba. To amma sai dai in bi ta da addu'a, in dai tana da rabon shirya za ta shirya, saboda tana da kwaɗayin duniya, kwaɗayin duniya ya mata yawa.
To mama, insha Allah zan kula, a dai taya mu da addu'a.
Eh, Bintu zan maki addu'a, amma ke ma sai kin dage da addu'a. Yawwa Bintu, na ga kwana biyu ban ganin Bashir. Lafiya?
Assalamu alaikum.
Alaikum salam. To mama, ga ɗan halak ɗin nan ma ya zo.
Sannu.
Bashir.
Sannu mama.
Yawwa, yanzu fa nake magana ka sai gashi kuma ka shigo gida.
Allah sarki, ina kan hanya ne. Ina wuni?
Lafiya lau.
An wuni lafiya?
Lafiya ƙalau.
To ya gajiya?
To alhamdulillah, ya aiki?
Aiki lokaci mama.
Ya kwana biyu?
To alhamdulillah.
Bashir, ya karatun?
To mama, karatu alhamdulillah.
To Allah taimaka.
Domin Amin amin. Domin yanzu ma ina daga ɗaya daga cikin waɗanda za a tantance waɗanda za su yi sauka.
Ah to masha Allah, Allah taimaka.
Amin amin.
To bari in tashin baku guri.
To shikenan. A gaskiya maganan da za mu yi da ke mai tsayi ne. Sai dai ki same ni a waje sai mu ƙarisa.
Ni ma bara in sa hijabi ina so.
To shikenan, sai kin fito.
Subhanallahi, lafiya kake kuka?
Abokaina sun ka anshe mun abinci.
Suka anshe maka abinci? To ya haƙuri, ka ji taso in ɗauko maka abinci. Gashi ka je ka ci kaji? Ka yi haƙuri.
Hello? Eh, a'a, lalle lalle kin ji abin da na gaya miki. Abin da ya faru, kayan nan ko na miliyan 1 ne za a siya, tunda abin ya zama ko da maleji ne sai a abin nan. Eh, ƙwarai ƙwarai. To shi kenan, madalla. Eh, sai an jima. Madalla.
Barka dai malam.
A malam, barka dai. Ya gajiya? Alhamdulillah.
Jama'a, ƴaƴanka ne za ka auren?
A'a, ba ƴaƴana ba ne, ƴaƴan yayata ne.
Allah sarki.
Eh wallahi.
Allah ya ba da zama lafiya.
Amin amin.
Allah ya ba da zama lafiya.
Amin amin.
Na wannan ina ta jira har yanzu mijin bai zo ba.
Allah sarki, to Allah ya kawo nagari.
Amin.
Allah ya kawo nagari.
Amin, amma addu'an nan da kai man na ji daɗi, in na je gida kuwa ai na tattauna da uwar gida.
Yawwa, Allah ya sanya alheri, Allah ya kawo nagari.
Amin.
Ya, madalla.
Amma da zai kai ni gida kenan don wannan matsalar mu tattauna.
Eh, ku tattauna abin da ya kamata game da auren ba? To yayi daidai, Allah ya sanya alheri.
Amin.
Wai direban nan ba zai na motocin nan ne su cika mu tafi da Allah.
Abokina, ka san me daɗi na ce game da aure na kuwa?
A'a, sai ka faɗa abokina.
Ya amince ne auren, amma ya ce auren dangi zan yi.
Kamar ya kenan abokina?
Wallahi abin da ya ce kenan.
To, amma me yasa haka?
Wallahi ni kaina ban san dalili ba, amma mamana ta ce za ta kokarta akan haka.
Aboki, ka bi a hankali. Dole sai an dage da addu'a da kuma haƙuri.
Ni ma dai abin da na hau kai kenan.
To shikenan abokina. Allah shige mana gaba.
Amin summa amin abokina. Na gode.
Shike abokina, ba na son abin da zai rusa farin cikin yarinyar.
Kai dai bari abokina, kada ka samu rauni a yanzu nan. Ni kaina na san duk wata rayuwa in har ba da juna za mu ba, gwara a ce ban tsinci kaina a soyayya ba. Da na rayu ba da Jamila ba, gwamma rayuwa cikin mutuwa ko kuma mutuwa cikin rayuwa. Domin zuciyata da rayuwata mallakin Jamila ne. Kaga aboki, tashi mu tafi gida, ka sa mun shauƙinta.
To shikenan abokina, mu je.
Haba masoyi, ka karɓa mana, ko ban cancanta in maka kyauta ba ne?
Ba haka ba ne Bintuna. Ni ne ya dace da a ce ina baki kuɗi. Ba ke ba ne ya dace da a ce kullum kina bani kuɗi kina ta ɗawainiya a kaina. A matsayinki na masoyiyata.
To ai ba nauyi na ɗaura maka ba, asali ma na tara ne saboda kasuwancinka.
Allah Bintu, to yanzu in tambaye ki mana. Ta yaya aka yi kika samu waɗannan kuɗi?
Babanmu ne duk lokacin da zai fita yakan ban 200, sannan kuma mamanmu ita ma tana bani kuɗi. Sai na haɗa da riban auren nan na sa a asusu, shine yau na cire na ce bara in kawo maka.
A haka har kika tara waɗannan? Kai gaskiya kin yi ƙoƙari.
Ka karɓa ka je ka fara kasuwanci kafin ranar saukar ku.
Haka ne ko Bintuna? Ka ce ke ma kina farin ciki da saukan nan.
Sosai ma.
Ah, to gaskiya na gode. To shikenan. Kuɗin da yawa haka Bintu?
Baban Sagir, ga ruwa. Ki ce na ka sha.
Na ƙoshi.
Na ka sha ba kuma?
Tun ɗazu na ce miki ina son ruwa, yanzu na ce na ƙoshi ba zan sha ba.
Na ce ka yi haƙuri baban Sagir, ka yi haƙuri.
Ke bari ki jin gaya miki. Dan na san yadda nake da kafiya haka kike da kafiya ke ma in kika tsaya akan abu. A wannan mun samu maraba. Ba yadda za a yi a ce ɗana ya haɗa jini da gidan Hajiya Talatu. Ƙarya ne. Na san su, na san silar da ta kawo su garin nan.
To, baban Sagir, na ga koma dai me ya kawo su ai wannan sirri ne, kuma duk wanda ya rufa ma wani asiri Allah zai rufa mai.
To, Allah ramiya. Har yanzu kina nan dai akan bakanki.
Ba haka ba.
Sai ki wa'azi in ji.
Ba haka ba ne, baban Sagir, na ga wa'annan yaran ba wai laifinsu ba ne, inda a ce laifin yaran ne shine za a ce abu ba zai yiwu ba. Kuma wallahi sun samu tarbiyya fiye da wanda suke da iyaye maza ma.
To ko suna da shi ko ba su da shi, ni abin da na sani ne Sagir ba zai.
Sannu, sannu baban Sagir, sannu, sannu. Ga ruwa. Sannu, ka yi haƙuri, ga ruwa. Sannu.
Wallahi. Wallahi sai dai ɗana, sai dai ya mutu, amma ba yadda za a yi.
Sannu, ya haƙuri, ga ruwan, ga ruwan. Ga shi ka sha, na shiga uku.
Gaskiya ki bani lokaci in yi tunani akan hakan. Daga baya da abin da na yanke za ki ji.
Shikenan, na gode. Gaida gida.
A gaskiya na gode sosai. Ba wani abin da zan ce da ke da ya wuce haka.
Haba masoyi, ai ko ba soyayya tsakanina da kai zan iya baka wa'innan kuɗaɗen domin ka ja jari.
To, na gode sosai a bar ƙauna.
Don Allah ina so kai min wata alfarma.
To, alfarman me kike so in miki Bintuna?
Ina so ta ɓangaren kasuwancinka da za ka fara ka zama mai riƙe amana da gaskiya, ko da ka siya kaya sun lalace, da Allah kar ka siyarwa da mutane su. Ka bar wa Allah komai zai mai maka da mafi alkhairi.
Insha Allahu zan kula. Ki taya ni da addu'ar rashin cin amanar waɗanda suka yarda da ni.
A koda yaushe ni da mama masu maka addu'a ne da kuma fatan alkhairi.
A gaskiya na gode sosai. Kin ga yanzu lokaci ya ja. Bari in zo in koma makaranta. Sai an jima.
Sai an
To shikenan.
Hajiya, ya jikin baba?
Dakata, me ya kawo ki? Fita, ba na son ganin ki, in ba haka ban samu doki in doke ki. Da na san zan ƙara ganin ki a yau, da na roƙi Ubangiji ya ɗauki rayuwata. Ban ƙara ganin ki ba, na koma ga Ubangiji. Fita ke wannan gida. Fita na ce.
Sai da ke, na ce sai da ke ne, sai da ke ba ni iyawa in babu ke masoyiya.
Sai da kai, na ce sai da kai ne, sai da kai ba ni iyawa in babu kai habibina.
Assalam sallama gare ki jarumar mata.
Wassalam sallama na amsa ma aje bota.
Kin fi dubu babu yake domin kin bambanta.
Ba za a kai ka hankali ba, ba za a kai ka nutsuwa ba.
Ba za a kai ki ilimin addini ko na zamani ba.
Samun ka na nasara ce, domin kowa na ya dace.
Aike ma ɗin daban ce a cikin mata jarumata.
Sai da kai, na ce sai da kai ne.
Sai da ke bani iyawa in babu ke masoyiya.
Jin daɗi farin ciki ya ƙare in dai babu kai.
Ba dole ba rayuwa ta ba na san rabuwa da ke.
A addu'a idan na yi sallah kullum zan sa har da kai.
Yaba kyauta tukwici a soyayya samsam baki na.
Jirgin so mun hau da ni da kai a tare mun shilla.
Rashi na ɗayan mayu matsala ce ba ƙarama bala haula.
Fanni na so da ƙauna kai ne na sa a dama.
Ke ce farin ciki na haɗuwar mu balla dama.
Ni da kai ba rabewa na hango alama.
Daga ke na kulle ƙofa ta soyayya.
Sai da kai, na ce sai da kai ne. Sai da kai ba ni iyawa in babu kai habibina.
Zo zauna zana baki bayanin soyayya.
A kankani zan iya yin komai dan na shirya.
Bacin ranki yake saka ni tsama da jina sauya.
Baby na gaban ka zan yi rawa juyi na soyayya.
Da'iman muna tare da ni da ke abar suna.
Ban fatan mu yau ware da ni da kai muradina.
Na yarda da ke a fannin so da ƙauna.
Bayan kai ba wanda nake so ne a kalbina.
Ke ce sila, ke ce kika zamsilar komai na.
Kai ne sila, kai ne ka zamo silar komai na.
Sai hamdala zan yi wa tabara sarki Allah.
Ni ma hamdala zan yi wa tabara sarki Allah.
Da ya bani ke godiya na yi masa ba wai karama ba.
Da ya bani kai ni ma godiya na yi masa ba wai karama ba.
So jigon rayuwa. Soyayya jigon rayuwa ce. Ni na sani so bai zamo ƙarya ba, wanda ke yi ya yi dace babba, shi yake sawa ayo zumunta ba wai ba, ba ya tsufa kuma ba a ce mai ya aro ba, shi halitta ne cikin zukata ba wai ba, maza da mata walla bai cire ko ɗan ima. In ya so ka, ka ji ka zama Gwaska, in ya ƙi ka dan idan ka kayo kuka, in ka samu mai ƙaunar ka ka isa barka, ni na samu wadda guna ba ta da tamka, wadda ke sona a ni da ita kwai alaka. Ga ta kyakkyawa ce, doguwa ce, irin fara'a, mai farare ne idanuwa ce, ba ta yin karin gira, ko da yaushe suna na shi take yin yawan kira. Na yi dacen mai sona wadda ba ta yaudara, in Na zo gunta kullum sai ta dama min fura. Ina ta zance, ina ta zance hakan ta ni. In babu ita a duniyan nan to babu ni. Idan da ita ni ba ni inda na asali. Taho muje sarauniya mai kwarjini, kin kwatanta min hanya ta so ni na gani. Na faɗa cewa so jigon rayuwa, in ana son ka za ka kore damuwa. Dakata malam, so bai zamo aibu ba, dan kamar samu ba zai kamar shi ba, wanda ke shuka ba zai ƙi yin girbi ba. Wasu sun mai da so tamkar majaujawa, sun mai da yaudara abin yi a rayuwa. Wallahi yaudara ba kyau to kun ji yan uwa, domin ita ce take saka mu a damuwa. Roƙona ni dai ku daina yaudara ba ta ɗorewa. ‘Yan mata haɗa samari ne ban cire guda ɗaya ba. Idan za ka so a soka shi ne so ba na wasa ba. Ku yi kishin junanku ba a laye ba, har ku kai lokacin auren ku tun da kun saba. Yin hakan riba gare mu ce babba. Zuciya ana buƙatar uzuri, tsoka gare ta ba wai kashi ba balle ka ce kai hanzari. Idan ta saba ma dan Allah sai ka yi mata uzuri. Ke ma idan rai ya ɓace za ni so ki jinkiri, so zai ƙara ƙaruwa, sannan za ku ƙara shakuwa, ba ku ba ƙara damuwa. Kamar ni da na samu ‘yar budurwa kyakkyawa san kowa, lallai so jigo na rayuwa ne.